ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Al-Hafiz Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala wannan shine darasi na nawa? 40 da darasi na 44 insha Allah. A wancan sati muna babi ne da ke magana akan alhukumu bi ghairi ma anzalallah, yin hukunci da abin da Allah madaukakin sarki bai saukar ba. Da hakan ya kai mu da yin bayani zuwa ga bambance-bambance na abin da ya shafi democracy da kuma siyasa da matsaya na addinin musulunci da mahanga na addini akan wannan, da tsari na leadership a tsari na dokan kafirci ma, da kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara yadda ya kamata a gudanar da mulki wanda ba shi ake yi ba. Wayannan hukunce-hukuncen bayani ya gabata a kansu. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addini akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi ne inda malam yake magana akan cewa wa kadhalika yajibu ala atba'il madhahibi, kaman haka ne ya zama wajibi akan waɗanda suke bin mazhabobi. Ina ga wajen za mu tashi ko? Na'am, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce wa kadhalika, bisa bayanan da muka yi a satin da ya gabata, ka hada su da abubuwan da muka yi tijwal a ciki na maganganu na magabata da maganganun malamai da kuma su kansu kafiran da suka kawo democracy ma kanta. Sai ce wa kadhalika, kaman haka ne, yajibu ala atba'il madahib, ya zama wajibi akan waɗanda suke bin mazhabobi, wal manahij, da waɗanda suke tafiya akan wata tafarki, al mu'asirati, wacce take ta zamani, an yaruddu aqwala a'immatihim, duk lokacin da malaman su suka faɗi wani magana, su maida wannan maganan ilal kitabi was sunna, zuwa ga Qur'ani da hadisi, su auna su gani, kamar yadda malamai suke kawo ƙa'ida mai girman gaske, aljumudu fil manqulat dalalun fid din, jammada nusus shar'iyya wanda suna karɓan mutagayyirat, abasu ba sawabit ba, abasu saboda malaminku yana aikatawa, ko da kuskure ne ko fahimtarsa ne, alalin kun zo kun yi karatu kun gane cewa wannan abun kuskure ne, ku ɗoro akan wannan ku zauna tama da sunan cewa malamin ku yana yi ne. Wannan ba shari'ar musulunci ba ne, ba kuma aqidan Ahlus sunna ba ne. Ina ba ta an gane. To amma wasu abubuwa ne yake magana akan cewa zaka iya saba wa malaminka. Ana magana ne akan far'iyat. Ina ba ta an gane. Far'iyat, juz'iyat, ijtihadat wanda aka ba da ƙofa yana buɗe mutum ya iya yin ishihadi a kansu, shine ɗalibi yake iya shiga, yana da daman ya saba wa malaminsa ko ya saba ma wani babban malami, wannan babu laifi. Amma duk abin da suke sawabit ne na kulliyat na musulunci, hoto haramun ne a jiya, hoto haramun ne a yau, hoto haramun ne. Saboda haka yau ba za ka zo ka ɗauko mana maganan wani malami da ka zo ka ce a ai kuna nan ku kuna ta tafiya akan maganar malamin ku, abin da ya faɗa shi kuke bi. Eh, saboda abin da ya faɗa muke bi aqida ne.
Babi ne na kulliyat. Me yasa maganan hoto ya zamo aqida? Saboda shine sanadin fara bautan wani Allah. Kuma haka Allah ya turo wa Annabi Nuhu. Saboda haka aqida ne. Ina ba ta an gane. Saboda haka in ka saba mana akan maganan hoto, za mu saba maka. Ba wai dan maganan malamin mu ya saba maka ba, a'a, asalin fatawar kan ta saba musulunci ne. Kuma waye ya isa yanzu ya ce hoto bai zamo wasa'il na hanyar bautan wani Allah ba? Waye sai faɗi wannan magana? A ina yanzu waɗanda suke bautan Inyasi sun gan shi ne? A ina suke samun su bauta masa? Shin ba su ratayawa? Suna yawo da shi ko ba su yawo da shi? A wuyansu me suke sawa? Hoto ne na Inyas. Saboda haka hoto haramun ne. Yawa, kuma aqidar su ce wannan. Saboda haka ba wani fahimta da za mu ɗauka akan maganar hoto. Hoto haramun ne kawai, malam. In ka ga dama ka kira mu da mukalladai, ya rage naka, amma dai hoto haramun ne. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Eh, yara ba su yi karatu ba, ya alhamdulillah, matasa ne sai zafin kai. Ai haka kafirai suka faɗa wa Annabi Ibrahim, qalu sami'ina fatan. Yawa, matashi ne danye sai zafin kai. Haka ne. Dama tsofi ba su taba daga addini ba ai. Su waye suke daga addini? Yawa, ka zo da karatu amma ka zo da danyen kai amma. Shine. A ko mutanen Ashabul Kahfi, suwa suka daga addinin? Innahum, cewa aka yi innahum shuyukhun ne? Yawa, innahum fityatun ne, yara ne danya. Yawa, su jiƙa ma aiki sharaf shine su sa ka tagumi. To haka ne. Saboda haka abin da ake saɓani akan sababin far'iyat ne, ba babin kulliyat ba na addinin musulunci. Wallahi ko da a ce kai Sha'abullahi al-Mukhtar ne, a ce Allah ya zaɓe ka ne kai, da dai ba samu ma za a yi ba, ce mala'iku suka sauko suka koyar da kai a jami'an da ka karɓi professorship din naka, a ce mala'iku ne suka koyar da kai, wallahi tallahi baka isa ka canja mana hoto haramun ba ne yau. Hoto haramun ne. Kamar yadda duk karatunka yau in ka zamo emeritus, ba littattafai ba, in littafin ka an sa su daga sama za su hada daga ƙasa za su taba sama littattafan da ka buga. Hoto haramun ne, hoto haramun ne. Mace ba ta mulki, mace ba ta mulki, shikenan kawai, an san straight forward ne. Yawa, shikenan, ba neman taimakon kowa, ba neman taimakon kowa shiga masifa. Wallahi tallahi shine munafurci a addini ba da raba kafa, wallahi ba isa ka samu kuɗi. Yawa, ita duniyar Allah in ya so sai ya narka maka talauci, ga kan munafiki, ga ba aqida, ga talauci. Shine sai Allah kuma ya zo ya jarabci ga wani mawaki ne dan iskan gari ma, amma kuma ya tara dukiyar da zai iya sayan garinku. Haka abin yake. So saboda haka da Allah mu tsaya mu yi addini. Malamanmu tsakani da Allah wanda suka tsaya akan aqida sun tsaya akan aqida, ba wani talle, ba wani ƙaryan wani wannan shahadatu zur din da ake yawo ana karɓo su na doctora, na professorship, na wane ne, duk shahadatu zur na ƙarya. Yawa, mutum ya je ya karɓo kawai ya zo yana kallon malaman da suka tsaya kan addini su ƙauyawa ne, su ba su fahimci addini ba. Ya je ya zauna masu shan shayi sun koya masa lankwashe lankwashe, shi yanzu bari ya zo ya kawo tagayyura ta cikin addinin musulunci. Waye kai? Waye kai? Kai ba kowa ba ne, wala ba kowa ba ne kai. Shi yasa wannan shahadatu zur din da ta shigo cikin al'umma, wallahi fitina ce, wallahi fitina ce mala. Yawa, ban kaɗaɗɗen da bai san addini ba ya je ya yi ta rubuce-rubuce, an ɗauki professorship an bashi, shikenan sai ya zo abin da ake ƙoƙarin a tabbatar da shi na aƙida sai ya zo yana gwada wai zafin kai ne shi. Me dalili? Saboda wannan shegiyar takardar da ya karɓa ta zur shine. Kuma ka san akwai wata damuwa ma fa da mutanen mu ba sa ganewa da nake so hankalin matasa ya dawo kai. Matasa ba sa iya gane ba fa kowa ne aka ce professor ɗin nan fa akan addini yayi ba. Wani ma fa nashi fa akan mass communication ne, amma yana iya karanta baki na Larabci, yana iya fassarawa, yayi gaddanci, gaddi ne da. Eh, so yanzu ya je yayi a biochemistry, ya je ya karɓo professor sa, sai ya zo malaman addinin da suka je suka ƙara karatunsu akan addini, suka wahala wa addinin, sai ya zo yana cewa su ‘yan zafin kai ne. Kuma ko takardan high Islamic bai da shi akan addini, takarda na high Islamic in ka matse shi babu. Yawa, to nan daidan ɗinsa ne a nan ya karɓi professorship ɗin.
So amma zai amfani da ita ne ta masa katanga, ta masa back off, sai ya samu daman cin mutuncin masu ilimi na asali. In kai magana sai a ce wai shi professor ne. To sai aka yi yaya? Ai duk ilimin ka ba za ka kai shedan ba wallahi. Sai aka yi yaya in kai professor ne? Sai yaya? Wallahi duk ilimin ka ba wani annabi da ka sani wanda shedan bai zamani da shi ba. Babu shi. Kai karewanta ma da a sama yake. Iyakar ilimi kenan. Kai ka gwada shedan ilimi ne? Babu wani mubtakir mai kirkiran ilimi wanda aka yi a duniya, masu kirkiran ilimin mathematics, masu chemistry, masu physics, face sai yana tare da su. Duk ya san su, duk a gaban sa aka yi wannan. Kazalika duk wani ilimi da ka sani na addini, masu malaman da suka yi ta rubuce-rubuce na addini, malami ɗaya zai ɗauki, wa kamar yanzu wani malami ne ɗauki aya ɗaya fa, ihdinas siratal mustaqim, ya buga littafi akan ta. Aya ɗaya tak. To duk irin wa'annan malaman duk yayi zamani da su kuma ya san su. Yawa. To amma abin da za ka yi kawai ya fishe ka shine mene? Ka zamo Ahlus sunna na gaskiya, ka ba da kariya wa sunna, ka daina zama kana gwada mutane falalanka. Falalanka kai ba kowa ba ne. Kafin a yi ka an yi malaman da sun dama ka sun shanye. So abin da Allah ya jarabce ka da shi kawai shine ya baka ilimi ne ba dan ka gwada mutane falalanka ba. Ya baka ilimi ne dan ka gwada wa mutane shi Allah Allah ne. Ya fi ƙarfin kowa, kuma girmansa yana sama da girman kowa. Kuma ka koya wa mutane addini don ku gudu tare ku tsira tare tare da su. An gane wannan gaban? So saboda haka masu ƙaryan professor, masu ƙaryan PhD ɗin nan, wasu ma a boko ne, wani ma a Islamic studies ne, wani a wane ne, wani duk ga sunan dai. An je an karɓo takardan, an zo ana raina wa mutane hankali, ba za koya ma mutane addini ba, sai ƙaryan falala da tarin takardu marasa amfani wanda ba za su amfanar da kai ba a duniya da lahira. Matukar baka tsaya kai aiki ba da takardan kan, Allah zai nitsa ka a wutan ka ci kafan addinin sa. Shine. So saboda haka mu gyara wannan nukutan. Gaskiya yana da kyau matasa su buɗe kwakwalensu. Akwai malaman da fa wake wake ne. Karatun na boko ne, ƙarya ƙarya ne. Allah ya kyauta. Mu je. Saboda haka wannan mas'alar ta maganan cewa ana iya aljumudu fil manqulati dalalun fid din, jammada nususu shar'iyya ya zama suna zaune a waje guda, bata ne a addini. Ana magana ne akan far'iyat, ba kulliyat ba. Kulliyat babu wanda ya baka dama ka shiga ciki. Kuma abin da yasa duk malamin da kaga ya ɗauki fannin aqida yana yawan magana akai, to dole kurakuransa ya karanci, saboda fannin aqida ba fanni ne wanda suke samun tagayyurat ba, fanni ne wanda yake mini sawabit, tabbatacce ne. Ba a shiga ka ce da kai ijtihadi. To wani ijtihadi da kai? An ce Allah guda ɗaya ne, to ijtihadi me da kai? Ka ce jibi zai zama uku ko me zaka faɗa? Ba abin da zaka faɗa, kawai sai dai ka karantar da mutane a haka. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce an yaruddu aqwala a'immatihim ila alkitabi was sunna, ana so su maida maganganun malaman su zuwa ga Qur'ani da hadisi. Fama wafaqahum akhazu bihi, duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi ana so a matsayinka na ɗalibi ko malami ka karɓa. Wama khalafahum radduhu, duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi, ko malamin ka ne ya faɗa, to ka bar masa abin sa, sai ka masa addu'a, shikenan. An gane wannan? Duna ta'assubin, ba tare da kabilanci ba, au tahayyuzin, ko kuma karkata zuwa ga ɓangaren malamin ka ba. Da gwada malamin ka shine kadai malami, shine kadai yake kan daidai, ƙungiyar ka ita ce ƙungiya da take kan daidai, duk wanda ya saba mata kuma ba musulmin ƙwarai ba ne. Shugaban ka na ƙungiya shine yake kan daidai. Da zaran aka ce shugaban ƙungiya ya saba ma wani abu ko yayi wata barna, yana yawo da carbi, ana masa nasiha, sai ku ebo jiki. Yawa, shi ba zai yi mena ba, shi ba zai kuskure ba, tunda shi shugaban ƙungiya ne. Bai kamata a yi masa gyara ba, shugaban ƙungiya ne. Allah ya sawake. Mala ya ce wala siyama, wala siyama. Na malam, muna so mu tura karatu ne, afwan, kamar zuwa bayan karatu ko. Wala siyama fi umuril aqida, musamman ma a cikin al'amarin aqida. Al'amarin aqida, aqida babu wasa a ciki. Yawa, a karantar da aqida ba sani ba sabo. Yawa, ba ruwanmu da kai tsohon malami ne ko sabo ne, ba ruwanmu da kai bijimin malami ne ko amala ne. An ka saba aqida kawai mun saba maka, shine kawai. An gane wannan?
Fa innal a'immata rahimahumullah, domin malaman nan wanda suka gabata, Allah ya musu rahama, yusuna bidhalik, suna yin wasiya da wannan abin cewa in aka ga maganan su ya saba wa Qur'ani da hadisi, ya jifa da shi. Wa hadha madhhabuhum jami'an, wannan shine tafarkin su gaba ɗaya, shine hanyar su gaba ɗaya. An gane wannan? Faman khalafa zalika, duk wanda ya saba ba haka, ya ce shi dan Malikiya ne, to malikiyan ƙarya yake yi. Falaysa muttabi'an lahum, to baya bin su. Wa in intasaba ilaihim, koda ya jingina kanshi zuwa gare su, to ƙarya yake yi, ya zama jinginawa na ƙarya yake yi. Wa huwa mimman qala Allahu fihim, kuma yana cikin mutanen da Allah ya faɗa a kansu, ittakhazu ahbaran wa rubanan wa arbaban min dunillah, sun riki malaman su ne Yahudu da Nasara matsayin alloli sabanin Allah. Wal Masih ibn Maryam, haka kuma sun riki Masih ibn Maryam a matsayin da a wajen Allah. To wannan sai malam ya ce falaysatil aya khassatan bin nasara, wannan ayan ba ta keɓanci nasara ba ne kawai, bal tatanawalu kulla man fa'ala misla fi'lihim, tana ɗaukan ma'anan duk wanda ya aikata irin abin da suka aikata. Duk wanda ya koma yana son wani, yuhibbunahum ka hubbillah, yana son wani kamar yadda yake son Allah, to ya shiga babin shirka, kuma zai mutu ya je tare da Allah. Abun bakin ciki ma shine ka samu wanda yake so din wai dan siyasa ne. Kai yanzu a kalan yan siyasan Najeriya, har akwai wani dan siyasan da ka zo ka bashi kariya, kana wani jijiyan wuya a kansa. Kai yanzu a cikin siyasan Najeriya akwai wanda ya kamata ka masa wannan? Har ka gwada zaka ba da rayuwanka a kansa? Haba mala. To kaga wannan wasa'il ne, son wani ka tsagwaran soyayya ka gwada masa kana son sa kamar mene, kamar yadda kake son Allah, wannan shirka ne, wasailu shirk ne, wasailu shirk ne. Shi yasa kaga ƴan kwanakin nan abubuwan da suke yawo a social media na wani mawaki mai hatsarin gaske, ba kauye gaddi ne, amma mutane suna raina shi, yana da farfaganda matuƙa sosai. Wannan mawaƙin na jam'iyyar APC, dole matasa su yi hattara akan sa, kuma su zamo suna da fitilu mai kyau da suke haska shi. Idan ba haka ba, raina kama ka gagayya ne. Farfagandansa tana da ƙarfin gaske. Kar ka manta, mutum ne wanda yake amfani da ƙwaƙwalen mutanen ƙauye sosai. Yawa, saboda haka shi yasa muna magana da wani ɗan jarida da muke magana da shi, yake cewa ka ai wannan bai kamata a tanka masa ba. Nace a'a, yana da hatsari, amma ba za ka gane haka ba sai ka je ƙauye. Saboda saƙon mutanen ƙauye, idan ka kasa mutanen da suke cikin ƙauye mutum 100, kaso 70 sukan karɓi saƙo a waƙa fiye da saƙon wa'azi. Kun gane magana? Kai, ka duba tarbiyyar mutanenmu da saƙon wa'azi da saƙon waƙa, adadin jama'an matasan da suke bibiyan wa'azi da wanda suke jin waƙa, suwa suka fi yawa? Kai, yau yanzu addinin ɗariƙa da addinin Kiristanci, ka san head to head suke tafiya. Idan aka cire waƙa a cikinsu, to me zai rage cikin shika-shikan addinin? To haka yadda kake ganin waƙa take ratsa cikin jama'a, to haka wannan kiɗa da waƙan da ita yake amfani wajen juya ƙwaƙwalen mutane. In baka sani ba, a 2019 zaɓen da aka yi, yana ɗaya daga cikin mutanen da ya juya akalan kaso mafi yawa daga fahimtar mutanen arewa wajen kawo ma wancan gwamnatin ƙuri'arta. In baka sani ba, ka san wannan. To mutumin da yake da hatsari irin wannan, barinsa ya ci gaba da yaɗa farfaganda, masu ilimi suna kallon sa, hatsari ne. So amma wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Shine yana da hatsari matuƙa sosai. Hatsarinsa shine ga mutanen da suke karkara. Kuma ya kamata kai tunani mai kyau, kai analysis, ka sa kasan a tafin hannunka ka gani. Ba mutanen gari yake hari ba, saboda suna ɗaukan sa matsayin ba kauye ne, bai ma san civilization na duniya ba. To amma sai ka kasa ka gani, ƙuri'u mafi girma a Najeriya daga ina yake zuwa? To su yake hara. To yayin da ya juya akalan tunanin kaso 70 cikin 100, ya yaƙe ku. Ku mutanen cikin gari da kuke da fahimta da karatun da komi, ba za ku iya juya abin da yake so ya cimma ba. It's a mental conquest ne.
Ina fatan kun gane ai. Saboda haka sako zuwa gare shi shine ta kai masa shine tarihi ba zai manta da lokacin da aka taɓa sace mahaifiyarsa ba. A yayin da ka shiga cikin matsala, akwai ire-iren mutanen da suke da fahimta mai kyau wanda suka yi ta maka addu'a Allah ya kwato wa mahaifiyarka a matsayinta ta uwa, ba a matsayinta na abin da kake saka mana da shi a arewa ba. Shine an yi addu'a ne Allah ya tseratar da ita a matsayinta na uwa, ba wai a matsayin kana da wani matsayi a wajenmu ba. So amma duk da haka, sakayyan da ya kamata yi wa 'yan Najeriya shine a lokacin da ake cikin bala'i da fitina da tashin hankali, shine sai ya yi ƙoƙari a wannan lokaci diverting ɗin kwakwalen mutane zuwa kan komawa wani maudu'i na daban. An shiga matsala a daidai lokacin da aka jefo maganan subsidy, maganan wane da wane, jama'a duniya ta yi ca akan wannan. Ana haka kawai sai ya jefo wani waƙa wai Fatima mai zogale ko aka maida mutane gaba ɗaya kwakwalwansu ya koma kan zogale a lokacin. Yawa yayi diverting na kwakwalen mutane. Shine sai da aka zo daidai lokacin da aka sa tax wa 'yan Najeriya, duniya ta ɗau zafi, sai nemi wani waƙa sai fito da shi, sai juya kwakwalen mutane kan wannan waƙa. Me manufarsa shine zai rage adadin population ɗin mutanen da suke yawan maganganu. Yanzu ya sama muku maudu'i abin magana. Wannan farfagandan da yawa har wasu malamai na amfani da su akan irin wannan. To kaga yanzu wata fitina ce wacce a daidai lokacin da a wannan watan, wata ne wanda yake cike da tashin hankali na kame-kamen mutane da kashe-kashe, general ma bai mere ba, bai tsira ba. To saboda haka sai ga menene abin da zai shine bari ya fito da wata maudu'in da zai mai da hankalin mutane kai. Kuma da yawa wasu sun koma can. Zai ce a wani lokaci ni ina raina wato tunanin kwakwalen mutanenmu ne da yawa a wasu lokuta. Manya-manyan waɗanda suke da ikon da ya kamata su yi magana, sai ka ga mutum ana cikin matsala, ga wani abin da ya dami mutane, wai hai aka kai ma matakin da malamai da waɗanda suke da ƙarfin social media da za su iya hurawa ita wato ainihin gwamnatin wuta ta ji cewa lalle ana cikin wani irin hali. To sai suka koma lokacin su kuma suna ta raba kayan sojoji, suna sawa, ana ta yawo da shi a social media, a sama wannan malamin, a sama wannan celebrating, a sama wannan kaza. Wannan shine mafita? Yana gwada cewa ba mu san ina yake mana ciwo ba kenan. Yana gwada ba mu san ina yake mana ciwo ba. So matsalar da take damun mu, mu dinga focusing akan daidai matsalar mu, mu mane mu magance ta. Da ma kaga yadda yayi diverting din kwakwalen mutane mai da su kan wani abu wanda yake na daban. To duk mutum mai wannan, dole ne ku san wani irin taku za ku masa, kuma dole ku san ya za ku fuskance shi. Yana ɗaya daga cikin farfaganda tsakanin al'ummar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yake kawo, da yake da hatsarin gaske wajen juya kwakwalen masu ƙarancin tunani ya mai da su kan wani abu wanda yake na daban. To kaga dole ya kasance a haska wa al'umma su sanya jallayi a kansa, su sha jallayi a kansa. Shi yasa a baya muka yi ta magana lokacin da wasu rubabbun malamai suke fitowa su zo su yabe shi, wai ya gina masallaci yayi kaza, kuma da kuɗin haramun. Kuɗin waƙa kuɗin haramun ne. Yawa, kuɗin waƙa kuɗin haramun ne. So saboda haka abin da nake so in faɗa shine lalle wannan ku ja layi a kansa, ya zamo da ido biyu kuke kallonsa akan duk abubuwan da suke gabata. Duk abin da yake yana taking time ne, bai wasa da lokaci, baya wasa da dama. Yawa, kana kallon sa ba gidaje ne. Yawa, amma shi ya san illan da yake wa mutane. So saboda haka mu zamo masu tunani, masu hangen nesa, wanda kwakwalwarmu take juyawa a lokacin da ya kamata ta juya. Allah ya sa mu wanye lafiya.